Yanzu haka haɗin gwiwar sojojin Nijar da Najeriya sun soma fatattakar mayaƙan wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda da suka kwararo daga yankunan Sahel cikin jihohin arewacin Najeriya da kan iyaka da jamhuriyar Nijar, waɗanda ake kira da sunan Lakurawa. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tun kusan shekaru 5 suka gabata ne dai aka fara ganin bullar 'ya'yan ƙungiyar da aka fi sani da Lakurawa a jihohin Sokoto da Kebbi da ke sashen arewacin tarayyar Najeriya. To sai dai kuma wani hari bisa wasu jami'an tsaro a yankin ne dai ya ɗauki hankali na ayyuka na ƙungiyar da ake zargi da tilasta karɓa ta haraji da takura mazauna kan iyakokin jihohin guda biyu da jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Abin kuma da a cewar rundunar tsaron Najeriya ba za ta sabu ba wai bindiga cikin ruwa. Kakaki na rundunar sojojin tarayyar Najeriya, Manjo Janar Edo Buba dai, ya ce sojojin sun afka 'ya'ya na ƙungiyar da yake sun shigo cikin ƙasar sakamakon rushe tsarin tsaro na haɗin kai da ke tsakanin tarayyar Najeriya da makwabciyar ta Nijar.
Troops are confronted with a new terrorist sect in the northwest.
Sojojinmu na fuskantar sabon ƙungiyar ta'adda a yankin arewa maso yamma. Ana ce musu Lakurawas, kuma suna da alaƙa da 'yan ta'adda a yankin Sahel, musamman ma a Mali da Nijar. Sun fara shigowa ne ta jihohin Sokoto da Kebbi, kuma muna ganin wannan ne sakamakon juyin mulkin da ya faru a Nijar. Kafin wannan juyin mulki, sojojin haɗin gwiwar mu sun hana shigowarsu, amma kuma yanzu suna shigowa. Kuma abin mamaki, mutanenmu a maimakon su shaida mana sun ɗauke su a matsayin abokansu. Sai da abokai suka zama maƙiya sannan suka shaida mana. Duk da haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. Mun ƙarfafa bincike na asiri kuma muna gudanar da hare-hare kan waɗannan 'yan ta'adda ta sama da ƙasa domin mu rushe tasirinsu. Kuma za mu ci gaba da hakan har sai mun kai ƙarshen su, kamar yadda muka kai ƙarshen 'yan ta'adda da ke yankin arewa maso gabas.
Same way we have defeated terrorist groups in the northeastern part of this country.
To sai dai kuma ko zuwa ina ake shirin akai a cikin neman ƙare sabuwa ta ƙungiyar da yi. Babban ƙalubalen da ke gaban tarayyar Najeriya a halin yanzu na zaman iya tunkarar dabarar Talakurawa da ke ɗauka ta hankalin ɗaruruwa na matasan yankin. Munif Rabiu Kide na sharhi cikin batun tsaro a yankin na arewa maso yamma.
Sun hana ɓarayin daji kai hare-hare a wannan gurin, sun hana su yi garkuwa da mutane tare da neman kuɗin fansa. Hasali ma waɗannan 'yan jihadin sun kama wasu da yawa daga cikinsu, suna koyar da su, suna kiransu zuwa ga wannan da'awar da suke yi. Idan ka kalla tsarin su, za ka ga iri ɗaya ne da Boko Haram, musamman ɓangaren ISWAP ko kuma Ansaru. Sannan ba su yin mu'amala kai tsaye da mutane irin haka. Sannan idan suka zo gari suka ga masu sai da miyagun ƙwayoyi, suka ansa cikin lalama su biya ka kuɗin su ƙona, in kuma ka ƙi lokacin ne za su hukunta mutum. Sannan abin da ya sa mutane suka yarda da su, saboda a wannan shekarar wannan ƙauyukan da ke kusa da gandun dajin sun yi noma saboda sun hana ɓarayin daji su zo.
Kuma ina ake shirin a kai a tsakanin Lakurawa inda suka fito a cikin sigar ceto da kuma jami'an tsaron tarayyar Najeriya da ke tsaron akwata. Buɗe sabon babi ba tare da kaiwa zuwa ƙarar rikicin Boko ta haramun a arewa maso gabashin tarayyar Najeriya da ma ɓarayin shanu da ke yankin arewa maso yamma ba na iya jawo matsalar da ke da girman gaskiya a ɗaukacin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya dai na zama tsohon jami'i a rundunar tsaron tarayyar Najeriya, kuma ya ce hankalin ɗaukacin ƙasar ya kamata ya juya ga yaƙi da talauci maimakon buɗe sabon babin rikici.
A yaƙi wannan al'umura da suke ta tasowa, musamman na tattalin arzikin al'umma, kafin ma a fara maganan yaƙin su 'yan ta'adda. Domin idan ka yaƙi tattalin arzikin al'umma, kowa ya samu wadata, aka samu zaman lafiya a cikin al'umma. Menene zaman lafiya? Shine a kori yunwa, a samu nutsuwa, al'umma ta samu nutsuwa. To ina tabbatar muku cewar za a samu rangwame na kaso mai tsoka na ta'addanci.
Sama da kaso 20 cikin 100 na ɗaukacin kasafin kuɗin tarayyar Najeriya da na tafiya ne a ƙoƙarin samar da zaman lafiya cikin ƙasar a halin yanzu.
A jamhuriyar Nijar, sama da mako ɗaya da komawar makarantu boko, yanzu haka ɗaruruwan makarantu waɗanda 'yan ta'adda suka tilasta rufe su shekaru da dama a jihar Tilaberi na ci gaba da kasancewa a rufe. Kuma wakilinmu ne mai Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da rahoto game da yadda har yanzu aka gasa buɗe waɗannan makarantu a yankin, duk kuwa da irin ƙoƙarin da gwamnatin take na tabbatar da tsaro.
Wasu alƙalin ƙididdiga na ƙasar Nijar sun nuna da cewa a watan Afrilun 2024 da ya gabata, akwai makarantu 883 na firamare da na sakandare da ke rufe a bisa dalilai na tsaro a jihar ta Tilaberi kaɗai, inda ɗalibai sama da 70,000 suka daina zuwa makaranta. Amma a watanni 3 na dogon hutun 'yan makaranta da suka gabata, jami'an tsaron ƙasar Nijar na Operation Almahawu sun zafafa sintiri a yankin da nufin kakkaɓe 'yan ta'adda ta da ɗalibai da malamai za su samu sukunin komawa makaranta ba tare da matsala ba. To.
Sai dai ga bisa dukkan alamu a waɗansu yankunan jihar ta Tilaberi irin su gundumar Torodi, matakan tsaron da aka ɗauka ba su iya yin tasiri 100% ba, kamar yadda Malam Abdullahi Almu, babban jami'in kula da harkar ilimi a yankin, ya bayyana a wata fira ta musamman da yi da Studio Kalangu, wata kafa mai zaman kanta da ke a ƙasar Nijar.
Ne Torodi haran.
Ya ce a nan Torodi yau makarantu 38 ne kawai ke aiki, daga cikinsu akwai uku masu zaman kansu, alhali makarantu 146 gare mu da ya kamata a ce sun kama aiki, amma saboda matsalar tsaro makarantu 108 sun kasance a rufe. Ko da shike cewa a makarantun da aka samu aka buɗe ɗalibai sun zo, har ma gwamnati ta raba musu kayan karatu. Yanzu dai muna jiran shugabannin makarantun da ke rufe da suka mana rahoto kan halin da suke ciki.
Irin bai matakan no ido hare warate.
To sai dai Malam Zirbin Abbas, wani dan fafatuka, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta sake maido da mutanen da 'yan ta'adda suka kora daga garuruwansu kafin a yi maganar buɗe makarantu.
Je vous donne un exemple. Mon village
Ya ce alal misali ƙauyenmu na Tem da ke zama ma'aifata ya watse tun a watan Agustan 2021. A wannan ƙauye akwai babbar makarantar firamare wacce ni kaina cikinta na yi karatu. To amma a yau ba kowa a garin, balantana a yi maganar makaranta. Don haka ni a wurina batun yaya za a yi a maido da al'ummomi a garinsu shine mafi mahimmanci, ba batun yaya za a buɗe makaranta ba. Domin ba wai makaranta ce kaɗai matsalar tsaron ta yi wa illa ba, akwai fannin kiwon lafiya da na tattalin arziki, inda yau akasarin kasuwannin yankin sun daina ci saboda wannan matsala.
À cause de cette insécurité.
Ita ma dai ƙungiyar Rosen da ke fafutukar kare martabar ilimi a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Abdul Okoko, ta ce lalle gwamnatin mulkin soja na yi iyakar nata ƙoƙari na shawo kan wannan matsala, amma akwai buƙatar ƙara matsa ƙaimi wajen bayar da kariya ga makarantu.
Lalle akwai wuri-wuri da lalle 'yan lakwal ba su da zuwa, mushina ma sun ƙi zuwa don saboda akwai wannan tashin hankali. Amma in ka ɗauka wajen ƙasar Tamu, Bankilare da wajen Abala sauransu. To lalle waɗannan su na CNSP da suka zo an ga ci gaba. Wanda za mu yi cewa shine gwamnati dai ya ƙoƙari a kare makarantu ga hare-haren 'yan bindigogi.
Wasu alƙalin gwamnati na wata ɗaya kafin juyin mulkin 2023 dai su nuna da cewa makarantu 987 ne matsalar tsaro ta tilastawa rufewa a jihohin Tilaberi, Difa, Maraɗi da Tawa, inda ɗalibai sama da 85,000 suka daina zuwa makaranta. Sai dai a jihar Tilaberi akwai yanzu haka makarantu 20 da gwamnatoci suka gina a shekarun baya-bayan nan da ke karɓar dubunnan ɗalibai na iyalan da matsalar tsaro ta tilastawa barin garuruwan nasu.